من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina Malam Aminu? 4 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan, afwan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka na Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ina ganin har yanzu na waje ba su ji. Na biyu, sai ku rage sauti. Game da abin da ya shafi babban basahabin nan Ali bin Abi Talib, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sa'annan ɗaya daga cikin al-khulafa al-arba'a, kuma ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Baban Al-Hassan da kuma Al-Hussein. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. To jiya mun yi bayani akan inda aka haife shi, inda muka yi bayanin rashin ingancin Cewa an haife shi a cikin ɗakin Ka'aba, wannan maganar bata inganta ba. Ku rage sauti. Wannan maganar bata inganta ba na cewa an haife shi a cikin ɗakin Ka'aba. To sai kuma bayani na gaba shine game da su wane ne mahaifayyan shi, wane ne mahaifinsa kuma wace ce mahaifiyarsa. Mahaifinsa shine Abu Talib, wanda wannan kalmar ta Abu Talib alkunya ce, baban Talib, sunan babban ɗan shi kenan Talib, amma asalin sunan shi shine Abdumanaf. Abdumanaf shine sunan Abu Talib na gaskiya na ƙwarai. Abdumanaf bin Abdul Muttalibi bin Hashim bin Abdumanaf shine mahaifin Ali. Ita ko mahaifiyar shi ita ce Fadimatu bintu Asad bin Hashim bin Abdumanaf, wadda ita ma 'yar uwar Abu Talib ɗin ce, auren zumunci ne aka yi. Wanda ya ɗauki yadda tafiyar take zai ga cewa tsakanin Fatima bintu Asad, mahaifiyar Ali bin Abi Talib, da shi Abu Talib ɗin ɗanwa da ɗan ƙani ne. Abdulmuttalib shi ne wa, sannan Asad mahaifi ita Fatima ɗin shi ne ƙani. Don haka Abu Talib shi ne ɗan ɗanwa, ita kuma Fatimatu bintu Asad ita ce ƙauna, ita ce ɗiyar ƙani, ɗiyar ƙani, wato Asad ƙana Abdulmuttalib ne, wanda aka haɗa wannan auren dukkaninsu Banu Hashim ne, domin Ali ɗan ɗan Abu Talib, Abu Talib ɗan ɗan Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ɗan ɗan Hashim, kun ga yana cikin Banu Hashim. Ita kuma Fadimatu bintu Asad, Asad bin Hashim, kun ga ita ma ba Hashima ce. Don haka Hashimiyun ne ya aure Hashimiyya, sai aka haifi Ali bin Abi Talib da sauran 'yan uwan shi, wanda na daga cikinsu akwai Talib, akwai Aqil, akwai Ja'far, sannan akwai shi Ali bin Abi Talib ɗin. Sannan akwai Ummu Hani, akwai Jumana. Su shida ne, duka 'ya'yan mace ɗaya ne. Wannan matar ita ce Fatimatu bintu Asad. Wannan Fatima bintu Asad ɗin, babu shakka malamai sun tabbatar da cewa ta musulunta. Aslamat ba'da wafati zawjiha Abi Talib. Bayan wafatin mijinta Abu Talib, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta karɓi musulunci, kuma musuluncinta ya yi kyau, kamar yadda Imamu Zarkali yake ambata a cikin littafin shi na Al'alam, juz'i na 5, shafi na 130. Sun mahajarat ma'a abna'iha ilal Madina. Sa'an nan lokacin da Annabi ya yi hijira zuwa garin Madina, ita ma ta yi hijira tare da 'ya'yanta waɗanda suka musulunta, suka kwasa daga garin Makka suka koma garin Madina da zama. Wa kanat radiyallahu anha rawiyatan lil hadisi, rawat anin nabi sallallahu alaihi wa sallama 46 hadisa. Kuma zaman da ta yi a garin Madina tare da Annabi, har ma ta ruwaici iddar hadisai masu yawa. Tana da hadisi ɗaya har hadisi 46 waɗanda ta karantar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama ya zuruha wa yaqilu fi baitiha. Ko manzon Allah ma Ya kasance yana ziyartar ta, sa'an nan yakan yi baccin rana ma a cikin gidanta, wadda ita ce mahaifiyar Ali bin Abi Talib. A ce kun ga mahaifiyar Ali bin Abi Talib ta karɓi musulunci, ko musuluncinta ya yi kyau, har ma ta yi hijira ta dawo garin Madina. Sa'an nan ta zauna garin Madina, ta ruwaici hadisai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a garin Madina tana da daraja mai yawa. Wata waffat bil Madina, wata waffayat bil Madina, kuma ta yi wafati a garin Madina fi nahawi sana alkhamisa min alhijra, a wuraren shekara ta 5 bayan hijira. Kenan ta yi wafati zamanin Annabi ko? To Annabi na da rai, kamar yadda Ibnu Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, juz'i na 41, shafi na 9. Haka ma Imamu Zarkali ya zo da shi a littafin Al'alam, juz'i na 5, shafi na 130, cewa lalle ta yi wafati shekara ta 5 bayan hijira, ko musuluncinta ya yi kyau. To an ruwaito wata ruwaya mai ban mamaki game da ita, da dai a ce ruwayan ta inganta. Ruwayar ta zo ta fuskoki uku. Fuska ta farko, Abu Nu'aym al-Asbahani ya zo da ita a littafin shi na Ma'arifatu Sahaba. Sa'an nan Abul Farj al-Asbahani ya zo da wannan kisar a littafin shi na Maqatil Talibin. Imamu Tabarani ya zo da ita a cikin Mu'jam al-Awsat, hadisi na 6935, daga Abdullahi dan Abbas, habarul umma. Haka ma Imamu Tabarani ya zo da fuskar wannan kissar, fuska ta biyu, a littafin shi na Mu'jam al-Kabir. Abu Nu'aym ya zo da shi a littafin Ma'arifatu Sahaba daga Anas bin Malik. Ruwaya ta uku kuma ta zo a Usdul Gaba na Ibn al-Asir daga Muhammad bin Umar bin Ali. Ita kuma ruwaya ce mursala, domin Muhammad bin Umar bin Ali ruwayoyin da ya yi daga kakan shi Ali bin Abi Talib ma mursalai ne, ina ga waɗanda ya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan muka ɗauki ruwaya Abdullahi ɗan Abbas, wadda wasu malamai sun hassana dai hadisin ta hanyar jam'in turuq nashi, amma dai kowace hanya tana da da'ifanci a cikinta, a kiyaye. Abdullahi ɗan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce lamma matat Fatimatu ummu Ali bin Abi Talib, lokacin da Fatima mahaifiyar Ali bin Abi Talib ta yi wa Fati shekara ta 5 bayan hijira, ana zaune na garin Madina, kwatsam labari ya zo ma Annabi cewa ga mahaifiyar Ali can ta yi wa Fati. Khala'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qamisahu, sai aka ga manzon Allah ya cire rigar shi, wa albasaha iya, ya sa mata wannan rigar. Ya ɗauki rigar shi wadda yake sawa ya bayar, ya ce a sa mata wannan rigar, sa'an nan a turbuɗe ta da ita. Kun ga wanda duk aka turbuɗe da rigar Annabi wadda ke ɗauke da gumin jikin Annabi, ya kuka gani? Domin ku komai na jikin Annabi mai daraja ne. Gashin kan Annabi, Abidatu Salbani ya ce la'an ta kuna indi minhu sha'aratun, ya ce gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam silale ɗaya ya kasance a gurina, ya ce a habba ilayya, shine mafi soyuwa gare ni, minar duniya wa mafiha, bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Annabi mai daraja ne, babu ko shakka. Don haka ya ɗebe riga ya ce a sama mahaifiyar Ali bin Abi Talib. Ashe ko Annabi na son Ali ko? Gashi ta yi wa Fati, ya ce a sa mata wannan rigar.
Da aka sa mata, aka zo makabarta wajen turbuɗe ta, inda ake sa mutum, sai aka ƙara faɗi. Da aka ƙara faɗi, mutane na kallo me za a yi. Da aka sa ta, ga wurin sa mutum guda ya rage. Sai aka ga kawai Annabi ya shiga cikin kabarin, waddaja'a ma'aha fi qabriha. Annabi ya kwanta tare da ita a cikin kabarin. Don haka idan akwai wani mutum wanda Annabi ya kwanta cikin kabarin shi, to Fadimatu bintu Asad ce, mahaifiyar Ali bin Abi Talib. Bayan ya kwanta ciki, sa'an nan ya tashi ya fito, ya fara ɗibar ƙasa da kanshi yana zubawa. Falan ma sawa alaiha turaba, lokacin da ya daidaita ƙasa gare ta, sahabbai sun ga abin mamaki. Qala ba'duhum ya Rasulullah, sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya manzon Allah, ra'ayna ka sana'ata shay'an lam tasna'ahu bi ahadin. Mun ganka ka aikata wani abu wanda ba mu taɓa ganin ka aikata shi ga ɗaya ba. Annabi ya ce, menene? Ya ce, ya Rasulullahi, ka ba ta riga ta jikinka an sa mata, sannan ka kwanta cikin kabarinta. Faƙala, sai Annabi ya ce, inni albastu ha kamisi, ai na sa mata wannan rigar ta wace litalbasa min siyabil janna, domin cikin kabarinta ma ta sa riga daga cikin rigunan aljanna. A turbuɗe ka da rigar Annabi, to tun cikin kabari za a baka rigar aljanna. To yana so tun cikin kabarinta ya zan tana kwance sanye da rigar aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Wattaja'atu ma'aha fi kabriha, ya ce sa'an nan na kishin gida tare da ita a cikin kabarinta. Na san za ku yi mamaki, kun ga na yi kwance cikin kabari ni mai rai tare da mamaci. To na aikata haka ne li yukhaffafa anha min daga tsatil kabri, domin a sassauta mata daga matsar kabari. Akwai matsa wadda kabari ke ma dan adam. Duk lokacin da mutum ya mutu aka kai shi cikin kabari aka sa shi, to kabari zai matse shi. Shi yasa idan an samu mace cikin kabari ba juya kawai ake yi ba. Kun ga yadda muke yi, ba haka ake yi ba. Hukunce hukunce ne waɗanda ba mu sani ba, ko mun ƙi tsayawa mu sani. Za a tsaya a yi mishi addu'o'i. A wannan lokacin za a yi mishi tambayoyi. Addu'o'in da kuke mishi za su ba shi damar ya karɓa waɗannan tambayoyin. Sa'annan a lokacin kabari zai mace shi tsawon wata sa'a. Wani hadisi da Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra nashi, ba Al-Mujtaba ba, har sai a wazar dama ta game da awazar hagu. Haka matsar take. Wanda na karanta muna hadisin Sa'ad bin Ma'az ko? Sahabin da sadda ya yi wafati sai da al'arshin Allah ya girgiza saboda girman wafatin shi. Annabi ya ce, ihtazza arshin Rahman li mauti Sa'adin. Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad. Aka ɗauki gawar Sa'ad babu nauyi. Annabi ya ce wata runduna ce ta mala'iku guda 10 Allah ya saukar suka ɗauki gawar Sa'adu. Ya ce da kun saki karagar kun janye, da kun ga karaga tana tafiya saman iska, ba ku ga wanda yake ɗauke da ita ba. Aka kai shi cikin kabari aka rufe. Annabi ya juyo ya ce, wallahi hankicif wannan ɗan tawul na shafar zufan Sa'adu, Allah ya gwada mini shi a cikin aljanna. Da za a yi mishi kuɗi da ya fi duniya tsada da abin da ke cikinta. Sa'annan daga baya ce kuma wallahi ƙasa na can ta mace Sa'adu. Ya ce da akwai mutum ɗaya da zai kuɓuta ƙasa ba za ta matse shi ba, to da Sa'adu ne. Ya ce amma ƙasa na can ta matse shi. Wata ruwaya ta ce sai da awazar hagu ta game da ta dama, wanda wannan shine malamai suke kira daga ɗatul ƙabri, matsan kabari. Yanda ka taka ƙasa kai tafiya a kanta, yadda ka kwanta bisa ƙasa ka zauna a kanta kai rayuwa a kanta, ita ma sai ta matse ka ta ɗebe ta kai ki. To Annabi ya sa ya kwanta cikin kabarin ne Domin idan ƙasar ta je ta matsi Fadimatu bintu Sa'ad, sai ta tuna da cewa ai Annabi Muhammad ya kwanta cikin wannan kabarin ko? To wallahi cikin haka ma ƙasar ba za ta fasa ba. Annabi ya kwanta cikin kabarin, zufan Annabi ya tafi ƙasar kabarin. Sa'annan ga ta da rigar Annabi wadda take ɗauke da zufa Annabi, duk da haka ƙasa ba za ta fasa ba sai ta matsi ta. Sai dai li yukhaffafa anha min daga qatil qabri. Annabi ya mata haka ne domin a sassabta mata. To ina gare ka, ina gare ni, waɗanda a kowane dare da kowane yini saɓon Allah da muke aikatawa ya fi alkhairin da muke aikatawa. Don shi ne Usmanu bin Affan a duk lokacin da ya shuɗe ga kabari sai a ga ya fashe da kuka. Idan an ka ambaci kabari sai ya fashe da kuka kuma, amma idan an ambaci ma kiyama bai kuka. Shi ya san abin da yake ma kuka. Kiyamar ai sai an ɗauki sai ta tsaya ko? Amma kabarin yau yau kana iya ka buɗe idanunka ka samu kanka cikin kabari. Tunda akwai wanda yau an yi sallah azhar da shi, amma yanzu yana can cikin kabarin. Kuma yau ya wayi gari bai san yau zai mutu ba. Wani ma yau ya fi samun kuɗi cikin rayuwar shi, amma kuma yau ne zai koma zuwa ga Allah. Yau ne zai buɗe idanu, maimakon ya ga silin ko ya ga POP sai ya ga itacen kabari, ɗakin duhu, ɗakin kunama, ɗakin baƙin ciki, ɗakin kewa, ɗakin mutum ɗaya, ba mai taya ka hira in ba sunnar Annabi wadda ka yi riƙo da ita ba. To wannan ba sahabiyar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda kuma ya ƙara ma ɗiyanta yadda. Kun ga abin da Annabi ya aikata gare ta, yace inna hakanat ahsana khalqillahi ilayya sani'an ba'da Abi Talib. Yace wallahi bayan Abu Talib ba wani daga cikin bayan Allah wanda ya kyautata mini, wanda yake kyautata mu'amala da ni, wanda yake kyautata mini kamar ta. Yace da an cire Abu Talib, ta yi ɗaukar Annabi tun yana ƙarami, ta yi ma Annabi wanka, ta shafa mishi mai, ta sa mishi tufafi, ta yi mishi mi, ta kula da shi. Ta nuna son Annabi, tana jin yunwa ta ɗauka ta ba Annabi, ta hana ma cikinta. Turare ne na mutum ɗaya ne tana so ta shafa don mijinta ya zo ya ji ƙamshi, amma ta shafa ma Annabi tun yana ƙarami. Don haka mace ce ta gari. Ita ce Hashimiyya ta farko wadda ta aure ba Hashimi, sa'an nan ta haifi Hashimi. Fadimatu bintu Asad bin Hashim ta aure Ali bin Abi Talib bin Abdulmuttalib bin Hashim ko? To kun ji mahaifiyar Ali bin Abi Talib, babu shakka ba sahabiya ce. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Sannan ‘ya'yanta sahabbai ne, manyan sahabbai, su Ummu Hani, ga Ali bin Abi Talib, sannan ga Ja'far bin Abi Talib mai fika-fikan aljanna, mai kama da Annabi, wanda fi kowa kama da Annabi. Sa'an nan ga Aqilu bin Abi Talib, duka ‘ya'yanta ne, sahabban Annabi ne, 'yan aljanna. Sa'an a zuri'ar ta ne aka samu Alhassan da Alhussaini ko? Wayanda a nan ne tsatson Annabi ya ci gaba da tafiya. Mahaifin shi shine Abu Talib, wanda na faɗa muna sunan shi Abdumanaf, wanda Abu Talib yana cikin mutanen da suka gwada ma Annabi soyayya wadda babu wanda ya gwada mishi irinta. Hasali ma Annabi ya tashi hannun shi ne ko? Shi ya koya ma Annabi sana'a, domin Annabi an haife shi maraya. Ya zauna ga hannun kakan nashi, kakan bai jima ba Allah ya karɓe shi. Ya dawo ga hannun Abu Talib har ya kai shekarun aure yana hannun Abu Talib.
To Abu Talib shi ya riƙe Annabi, ya koyar da Annabi sana'a, wanda anan na karanta mana tafiyar da suka yi a ƙasar Sham kon tare da Abu Talib. Wata rana ya ce zai ɗauki Annabi ya je da shi Sham domin ya koya ma Annabi sana'a. Suna fatauci ne, Sham ƙasa ce ta noma. Don haka ya ɗauke shi suka kama hanya suka tafi. Sun isa bakin garin, sai ga wani babban malami masani na Yahudu yana hango Annabi, ya rugo, ya ratsa Laraba, ya jaye wannan, ya jaye wannan, sai da kai ga Annabi, ya riƙa hannun Annabi, ya ce: "Haza sayyidul alamin, haza sayyaba asuhullahu rahmatan lil alamin." Ya ce ai wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya, Allah zai aiko shi rahama ga talikai. Kun ga tare da Abu Talib haka ta faru. Sa'an nan kafuran Makka sun yi ta ƙoƙarin cutar da Annabi, amma saboda Abu Talib sai su kasa. Mutum ne mai daraja, mai kima cikin garin Makka, ya ba Annabi kariya, dukkanin kariya. Annabi ya ce kafiran sun kasance masu taushi gare ni sadda Abu Talib na raye. Kayi kaɗan da ka taɓi Annabi ko ka nuni Annabi alhali Abu Talib na nan. To haka Annabi ya rayu garin Makka har aka zo shekarar baƙin ciki, shekarar da Abu Talib ya yi wafati, kuma Khadija al-Kubra matar Annabi ta yi wafati. To wafatin Abu Talib ya zo ne da rashin lafiya wadda Abu Talib ya yi, har aka fahimci cewa ga alama dai ba zai tashi ba. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a gurare daban-daban a sahih nashi, hadisi na 360, 3884, 4675, 6681 da 4772. Imamu Muslim hadisi na 24. Haka ma Imamul Baihaqi a Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 646. Imamul Bukhari ya zo da hadisin daga Sa'id bin Musayyib, daga baban shi Musayyab. Mahaifin Sa'idu mun san sahabi ne, Musayyab. Ƙala ya ce lamma hadarat Aba Talibil wafatu, lokacin da wafati ya gabato ma Abu Talib, dakhala alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya shigo ma Abu Talib. Labari ya cimma Annabi ga Abu Talib can kwance fa, ga alama mutuwa tana hararo shi. Don haka Annabi ya taso da gaggawa ya cimma Abu Talib kwance, wa indahu Abu Jahalin wa Abdullahi ibn Abi Umayya. Alhalin tare da Abu Talib akwai Abu Jahal da kuma Abdullahi dan Abu Umayya, waɗanda manya-manyan gima-giman kafirai ne. Sun sa Abu Talib tsakiya, suna so su ga cewa bai mutu bisa ga tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan suka bari ya musulunta, to babu shakka da dama daga cikin Banu Hashim za su musulunta. Da haka faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ai ammi, qul la ilaha illallah uhajju laka biha inda Allah." Ya ce ka ce la ilaha illallah, in kafa hujja da wannan kalmar gare ka a gurin Allah. Ya ce gobe kiyama zan zamo maka lauya a gurin Allah, in yi tsaye yadda lauya ke tsayuwa a kotu, in yi tsaye in kare ka a wurin Allah, in kafa hujja da wannan kalmar domin ka shiga aljanna. Fakala Abu Jahalin wa Abdullahi ibn Abi Umayya. Da haka waɗannan gimagiman kafiran guda biyu, Abu Jahal da Abdullahi da Abi Umayya, suka ce: "Ya Aba Talibin, ataragaba an millati Abdul Muttalib?" Suka ce: "E, yanzu kana kyama daga tafarki na babanka Abdul Muttalib?" Ce fakana Akhiru kalimatin an qala ala millati Abdul Muttalib. Ƙarshen zancen da ya faɗi shine ya ce ina bisa tafarkin Abdul Muttalib. Don haka sai ya aje, ya yi wafati alhalin bai karɓa ma annabi ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, la astaghfiranna laka. Annabi ya ce wallahi sai na neman maka gafara. Ga lamun nan ta rantsuwa, ga nunu taukidi musaqqala, la astaghfiranna laka malam unhu anka. Yace matsawar ba a hana ni ba, matsawar ba a hana ni neman maka gafara ba, sai na neman maka gafara. Don haka annabi ya je gari ya neman ma Abu Talib gafara. Fa nazalat ma kana lin nabi wallazina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma kana lin nabi, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, ga su nemi gafarar Allah ga mushrikai. Annabi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka gafarta mu mushriki wani, ba abin da ke yiwuwa ba ne. Haka ma mumini idan ya san wane ya mutu akan shirka, to bai halatta ya ɗaga hannu ya ce Allah ya gafarta mishi. Walau kanu uli qurba, ko da ko sun kasance ma'abuta kusanci, ko da waɗannan mushrikan sun kasance ma'abuta kusanci gare ka, in sun mutu ba za ka nemi musu gafara ba. Min ba'di ma ta bayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta bayyana gare su cewa su fa 'yan wuta ne, sun mutu ba akan musulunci ba. Don haka sai annabi ya kame bai yi ma Abu Talib wannan addu'ar ba. Kun ga kenan Abu Talib ashe bai mutu akan musulunci ba. Imamun Nawawi a sharhin Muslim, ƙarƙashin sharhin wannan hadisin, ya ce faqad ajma'al mufassiruna ala annaha nazalat fi Abi Talib. Ya ce malaman tafsiri ga baki ɗaya sun yi ijma'i cewa wannan ayar ta sauka ne game da Abu Talib. Ya ce wa kaza naqala ijma'ahum ala hadha Zajjaj. Ya ce Imamu Zajjaj shi ma ya naƙalta ijma'in malamai akan haka wa gairuhu. Ya ce wa hiya amma li'annahu la yahdi wa la yudhillu illa Allah, saboda ba mai shiryarwa kuma ba mai batarwa sai Allah ko? So kun ga wannan ba abu ne mai daɗi gare mu ba mu. Ina ma a ce Abu Talib musulmi ne, yana daga cikin 'yan gaba-gaba masu shiga aljanna. Ba abu ne wanda muke jin daɗi ba. Amma kuma annabi ya karantar da mu, ba za mu ƙaryatar da annabi ba. Ba za mu ƙaryatar da annabi ba. Sannan hadisi ne cikin Sahihul Bukhari. Isnadin Bukhari ma ɗaya cikin hadisi na 4675 cewa ki haddasana Ishaq ibn Ibrahim, shine Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali, Ishaq bin Rahuwai. Yace haddasana Abdurrazzaq, shine sahibul Musannaf, Abdurrazzaq as-San'ani. Yace akhbarana Ma'amar, shine Ma'amar bin Rashid. Dukka waɗannan limamai ne na hadisi. An Zuhuri, daga Ibn Shihabin, Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin az-Zuhri, an Sa'id bin al-Musayyab, daga sayyidu tabi'ina Sa'id bin al-Musayyab, an abihi. Mu lura don shi ne Alhafiz a mujallar na 7, shafi na 195 na littafin Fathul Bari, yake cewa cikin 'yan uwan mahaifin annabi huɗu sun riski musulunci. Huɗu ɗin nan da suka riski musulunci, ya ce biyu sun karɓi musulunci, biyu ba su karɓa ba.
Ya ce aslama Hamza wal Abbas, Hamza da Abbas su sun karɓi musulunci. Alhamza, mun sa Hamza ko? Da Al-Abbas sun karɓi musulunci. Ya ce waɗanda ba su karɓi musulunci ba su ne Abu Talib da kuma Abu Lahab, wanda Abu Lahab suna ne Abdul Uzza. Ya ce waɗannan ba su karɓi musulunci ba. Duk da yake an samu wasu malamai waɗanda suke ta ƙoƙari suna ganin kamar kariya ce suke ba musulunci na cewa Abu Talib ya musulunta, har ma sun yi rubuce-rubuce littattafai waɗanda littattafan sun shigo hannunmu, mun ga duk abin da suka rubuta da hujjojin da suka kawo, mun ƙara nasu da hujjoji wanda malamai masana suka kawo, irin su Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim, irin su Imamu Tirmidhi, malamai irin su Imamul Baihaqi, malamai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna, irin su Ibnu Hajarin al-Asqalani, irin su Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, irin su Imamu Nawawi. Manyan masanan malamai sun kawo cewa lalle Abu Talib bai musulunta ba. Har ma lokacin da mahaifin Abubakar As-Siddiq al-Akbar zai musulunta, manzo Allah ya ce ka je ka kawo shi. Abubakar ya zo da mahaifin shi, mahaifin shi zai musulunta. Abubakar ya ce ya Rasulallahi, wallahi ya fi min farin ciki a ce Abu Talib ne zai musulunta bisa ga a ce mahaifina ne zai musulunta. Saboda farin cikin manzon Allah da jin daɗin manzon Allah ya fi a gurin Abubakar bisa ga farin cikin Abubakar da mahaifin Abubakar. Abubakar ya fi son manzon Allah bisa ga kai ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Don haka Abubakar haka yake faɗi, ya so a ce Abu Talib ne ya musulunta ba mahaifin shi ba. Haka ma akwai wasu hadisai da suke ƙara nuna inda matsayar ta Abu Talib take. Muna da hadisi Abu Huraira wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, hadisi na 9685. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 25. Imamu Tirmizi a Aljami, hadisi na 3188. Imamu Al-Baihaqi a Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 647 da 648. Sa'annan ya zo da shi a Shu'abul Iman, hadisi na 91, daga Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ammi ne Abu Talib, qul la ilaha illallah ashhadu laka biha yawmal qiyama. Yace ka ce la ilaha illallah ta zamo kalma wadda zai maka shaida da ita a yinin kiyama. Faƙala, sai Abu Talib ya dibi Abu Jahal, ya dibi Abdullahi bin Abi Umayya, ya tsaya ya tuntuni ya kalli Annabi. Bai son ya bakanta ma Annabi, bai son Annabi ya kawo mai buƙata bai yi ba. Don haka faƙala laula an tu'ayyira ni biha Quraishun. Ya ce wallahi ba don Ƙuraishawa kada su aibanta ni da kalmar nan ta shahada da kace in faɗi ba, ba don kada Ƙuraishawa su aibanta ni da la ilaha illallah ɗin da kace in faɗi ba, annama ya hamiluhu alaihi aljaza'u, su ce ai raki ne na mutuwa yasa ya faɗi wannan kalmar. Yace la aqarartu biha ainaka, da na faranta maka idanunka, da na faranta maka rayuwarka, na faɗi wannan kalmar ka ji daɗi ya Muhammad. Yace amma gudun nake Qurayshawa su aibanta ni. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah mai buwaya da ɗaukaka ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah maɗaukakin sarki ce innaka la tahdi man ahbabta, ya Muhammad kai haƙuri, lalle kai baka shirye wanda ka so, baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Ka so musuluncin Abu Talib saboda Abu Talib ya ma kirki, ya ma aiki na alkhairi wanda ba wanda zai iya maka iri ne, amma kuma kash, sai dai kuma Allah bai nufi Abu Talib ɗin da musulunta ba.
Don haka Annabi ya haƙura. Ali bin Abi Talib yake faɗi, kamar yadda Imamu Abi Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 3214. Haka ma Imamu Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad, Imamu Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba, cewa lamma tawaffa Abi Talib, lokacin da Abu Talib ya yi wafati, Ali ya ce lamma tawaffa abi, lokacin da babana ya yi wafati, a taitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu, na zo manzon Allah sai na ce mishi, inna ammaka qad tawaffa, lalle amminka yayi wafati. Fa qala, sai Annabi ya ce, izhab fawarihi, ka je ka turbuɗe shi. Fa qultu innahu mata mushrikan. Ali ya ce sai na ce manzon Allah, ai ya mutu mushriki. Kun ga Ali da kai ne yana faɗi ko? To wannan kalma ce wadda musulmi bai murna da ita, saboda ko zancen Abubakar na ya so a ce Abu Talib ya musulunta bisa ga mahaifin shi Usmanu, wanda ake ma alkunya da Abu Quhafa, ya so a ce Abu Talib ya musulunta bisa ga mahaifin shi, ya nuna musulmi ba su ji daɗin rashin musuluncin Abu Talib ba ko? Don haka wanda ka ji yana jin daɗin haka, to ka tuhumci imanin shi. Don shi ne al'amarin ya zamanto ya shama sahaban Annabi kai, sun damu. Har Al'Abbas, baffa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ƙani ne ga Abu Talib, shine mahaifin Abdullahi da Abbas, wani lokaci ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya Rasulallah, hal na fa'ata Aba Talibin bi shay'in? Ya ce, e yanzu ya manzon Allah, ka amfani Abu Talib da wani abu? Fa innahu kana yahutuka, Abu Talib fa a garin Makka ya zamo yana baka kariya, wa yaghdabu laka, kuma yana fushi donka, wanda duk ke son ya ga fushin Abu Talib ya taba ka. Qala, Annabi ya ce na'am, ya ce lalle za a amfane shi. Huwa fi dahdahin minan nari, ya ce ai gobe kiyama zai zamo a bakin gangar wuta. Ya ce zan same shi can ƙasan wutan, amma zan tsamo shi in ceto shi in kawo shi bakin gangar wutan. Walaula ana, ba don ni ba, lakana fidarkil asfali minan nari, da ya zamo cikin ƙasan foundation na wuta. Hadisin kuma yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3883, Sahihu Muslim hadisi na 209. Haka ma a Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi, hadisi na 651. Kuma irin wannan hadisin ya zo daga sahabi Annabi Nu'man bin Bashir, hadisi na 6561 a Sahihul Bukhari, hadisi na 213 a Sahihu Muslim, hadisi na 2604 a Aljami na Imamu Tirmizi. Haka ma Abu Sa'id Al-Khudri shi ma ya zo da irin wannan, cewa ya ji ana yi annabi maganar Abu Talib. An tambayi Annabi, Annabi ya ce la'allahu tanfa'ahu shafa'ati yawmal qiyama, ya ce tabbas ne ce tuna zai amfani Abu Talib ainihin kiyama. Fa yuj'alu fi dhahdahin minan nari, za a sanya shi a gangar wuta, ya bulugu ka abaihi, wutar za ta kawo daidai idanun sawun shi, amma duk sauran jikin shi bai cikin wuta. Amma ya gali min hadi maguhu, saboda tsananin zafinta ƙwaƙwalwar shi tana tafasa da wannan wutar. La haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisin shi ma yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3885, Sahihu Muslim hadisi na 210. Haka ma irin shi ya zo daga Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Abbas ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ahwanu ahalin nari azaban, mafi sassaucin 'yan wuta ga azaba, ya ce Abu Talibin, shine Abu Talib. Ya ce munta ilan bi na alaini, za a yi mishi wasu takalma guda biyu, a sa mishi su, Takalman wuta ne, su ne za a sami shi guda biyu, za su kawo daidai idanun sawun shi. Ya gali min hadi maguhu, amma kwakwalwar shi tana tafasa saboda tsananin zafin wannan wutar. Shine hadisi na 212 a Sahihu Muslim, Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, hadisi na 8735. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa lalle Abu Talib ya mutu ba akan milla ta musulunci ba. An fahimci wannan? To sai dai akwai kuma waɗanda suke ta ƙoƙarin su ba da kariya, suna gani cewa kamar Abu Talib ɗin ya mutu akan musulunci. Amma dai magana mafi inganci, wadda ita ce malamai suka tafi a kanta, malaman ƙur'ani da malaman hadisi, kuma tare da hujjoji tabbatattu waɗanda ba ka iya karkare su, cewa babu shakka Abu Talib ya mutu ne ba akan musulunci ba. Wani zai mamaki, to Abu Talib fa ai wan baba annabi ne ko? To ai Abu Lahabi ma wan baba annabi ne. Ka san da haka? Da Abu Talib da Abu Lahabi da Al-Abbas da Hamza da Abdullahi duka mahaifinsu ɗaya. Amma tare da haka ya Allah ya ambata game da Abu Lahab? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Kun ga iyakan ɗebewar albarka Allah ya yi ma Abu Talib, Allah ya yi ma Abu Jahal ita, Abu Lahab ita a cikin wannan ayar, ko kuma in ce wannan surar. Iyakan ɗebewar albarka Allah ya yi ma Abu Lahab ita a cikin wannan surar. An game da shi da mata ta da da yawa daga cikin ‘ya'ya ne da dukiya ta, duka Allah ya ɗebe musu. Tabbati ya da Abi Lahabin wa tabba. Hannun Abu Lahabi ya ƙunƙunta kuma ya ƙara ƙunƙunta. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Dukiya ta da ‘ya'ya ne da duk abin da ya tara duniya bai wadatar da shi game da komai. Saye naran za ta lahab, zai shiga wuta wadda take ma'abuciya harshe, ma'abuciya ruruwa. Allah ya yi alƙawarin zai sa Abu Lahab cikin wuta, kuma baffan annabi ne fa. An fahimta? Baffan annabi ne, amma kuma gashi binasil Qur'ani zai shiga wuta. To shine wasu suka ce kai, rashin son annabi ne a ce Abu Ɗalib zai shiga wuta, ƙiyayya da annabi ce da rashin son Ahlul Baiti. A'a, to shi Abu Lahab ba baffan annabi ba ne? Sannan saboda ganin sun kai gaya suka ce dukkanin hadisan nan na Bukhari ƙarya ne, hadisan Muslim ƙarya ne, duka waɗannan hadisan ƙarya ce aka yi, ƙiyayya ce ake yi da iyalan gida annabi. Aka ce wacce ayar fa, sai suka yi tagumi, abin ya komo musu ciki. In sun ƙaryata hadisin Bukhari, to su ƙaryata Ƙur'ani. To da nan sai suka samu wani littafi da wani Bayahude mutumin ƙasar Germany ya fito da shi, wani orientalist daga ƙasar Germany ya fito da littafi wanda a cikin wannan littafin ya ce ƙur'ani ba daidai yake ba, akwai gyare-gyare cikin ƙur'ani. Kuma ya jingina littafin ga ɗanɗan Abu Dawud, littafin da ake kira Kitabul Masahif na Ibn Abi Dawud, wanda wannan mutumin ya sa hannu ya gyare-gyare, ya canje-canje ciki, ya ci mu ƙur'ani mutunci. To yanzu suna nan masu wannan ra'ayin sun ɗauki wannan sun ce shi ma ƙur'ani ma akwai da ifi ciki, wai duka son annabi ne, akwai da ifi ciki. Don haka shi ma Abu Lahab yanzu za a yi mai wata hanya a gano cewa shi ma Abu Lahab babban sahabi ne. Banu Umayya ne suka ɗauki wani abu suka sa cikin ƙur'ani, suka yi ƙare-ƙare, aka ce Abu Lahab ɗan wuta ne.
To ba Abu Lahab ɗan wuta ba. Suka ce Banu Umayya su ne 'yan wuta. An fahimta? So wannan dai shine ƙarshen waɗanda lamarinsu yake tuƙewa ga son rai. To kana son Annabi kuma ka rushe Ƙur'ani, me ka raga ma Annabi? Kana son Annabi ka rushe hadisan shi, me ka raga ma Annabi? Sa'an nan daga cikin abin da masu ke suka, sukan ɗauko magana su ce an ce wai iyayen Annabi na wuta. Subhanallah. Wanda iyayen Annabi ba su wuta, don musulmin kirki dole yarda da haka. Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda yake wuta cikinsu. Hadisin da suke ja ba su iya fassara shi ba ne, wanda Anas bin Malik ya ruwaito, yana cikin Sahihu Muslim. Wani baƙauye ya zo ma Annabi, daga zuwa, "Ya Rasulullahi, aina abi? Ina babana yake?" Annabi ya ce, "Abuka finnari, babanka na wuta." Falan ma kafa, lokacin da ya juya sai Annabi ya ce a kira shi, ya ce, "Inna abi wa abaka finnari, babana da naka na wuta." Ba baban da ya haife shi yake nufi ba. Abu Lahab baba Annabi ne aiko? Saboda da baba Annabi da Abu Lahab ubansu ɗaya. Ko kana raba biyu? Kana raba ɗaya biyu? To yana magana ne ga wancan. Haka ma Abu Talib da bai musulunta ba, yana magana ga gare su. Al'ammu bi manzilatil abbi. An gane? Ammi yana matsayin uba. Amma in ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce Allah da ya halicci mutane sai ya sanya shi cikin mafi alkhairi na tsatso. Da ya tashi rabawa, duk inda ake raba sai a sa shi cikin mafi alkhairi, har aka sa shi cikin mafi alkhairin kabila, ko cikin kabila aka sa shi cikin mafi alkhairin yanki, yanki aka sa shi cikin Banu Hashim mafi alkhairi, har aka sa shi cikin, har aka kai ga, to sai a ce kullum mafi alheri ake zaɓa mai, sai da aka kai ga uwa da uba sai a zaɓa mai mafi shari. To me aka yi kenan? Da haka wanda ya ce maka cikin littafanmu akwai cewa iyayen Annabi na wuta, ƙarya yake yi. Iyayen Annabi ba su wuta. An fahimci wannan? Iyayen Annabi ba su wuta. Muna da hadisai waɗanda muke iya amfani da su mu tabbatar ma mutum da haka. Hasali ma sun yi wafati tun gabanin Annabi a aiko shi, suna cikin ashabul fatra wanda ba ka iya zartan musu da wuta. Ko miƙe da kake yi da su, ba ka dibin mutum wanda yake cikin wannan lokacin ka ce ɗan wuta ne, duk yadda ka ƙi shi. Balle waɗanda Allah ya ba albarka haifuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai yiwa ka ce suna wuta. An fahimta? Da haka mu Allah bai ɗebe muna albarka ba. Ba mu zage Annabi, ba mu zage iyaye Annabi. Abu Talib ma muna faɗin abin da Annabi ya faɗi da kanshi ne, wanda malamai suka tafi a kai kuma da tsananin jin ciwo. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam annabin Allah ne ko manzon Allah ne, yana daga cikin mafi alkhairin mutane. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin 'yan Adam ga daraja sai Annabi Ibrahim shine na biyu a fagen daraja. Ko a sama ma, a sama ta bakwai Annabi ya haɗu da shi ko lokacin da ya yi abin nan mi'raji. Sa'an Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, turar da Allah ya aiko shi, duk annabawan da suka zo cikin zuri'a shi suka zo. Allah ya yabe shi guri da dama cikin Ƙur'ani wanda babu lokacin sake maimaita su don mu yi ta faɗin su anan. To amma kuma tare da haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa mahaifin Annabi Ibrahim ɗin ba ma musulmi ba ne ko mushriki ne. Sannan Annabi ya bayanin ma yadda za a jefa mahaifin Annabi Ibrahim wuta, Azara.
Wanda Allah ya ambace shi da suna ne na Azara ko? Cikin Qur'ani, binassil Qur'ani. Sannan kuma zo cikin hadisi, hadisin Abu Hurairah, yana cikin Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, hadisi na 3350 da hadisi na 4678 ne ko? Ya zo a gurare guda uku cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Annabi Ibrahim zai tashi yinin kiyama, farfajiyan kiyama, zai ga mahaifin shi Azara, alhalin ga fuskar Azara akwai wulakanci da ƙura, yana cikin ƙura da wulakanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Annabi Ibrahim sai ya faɗi ya roƙi Allah, ya ɗaga hannu ya ce ya Rabbi, naka ƙadu'atta ne cewa kaya mini alƙawali baka bakanta mini yawmal qiyama. Ya ce to wani irin bakantawa ne ya fi girma bisa ga a ce inna abi al'abad, ubana an nisantar da shi daga aljanna? Sai a ce ya Ibrahim, ma ta hata rijlaika, ai unzur ma ta hata rijlaika, dibi abin da ke ƙarƙashin kafafuwanka. Yana dubawa sai ga an maida uban nashi ya koma wani irin kure, namijin kura, ya yi wanka da zawo da ƙazamta. Sai a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta. Wannan ya nuna cewa idan dai baka bi Allah ba, to nasabar ka ba za ta amfani ka ba ko? Nasaba tana amfani ne in ka bi Allah. An fahimta? In kuma irin waɗannan mutanen za su iya shiga wuta, shi ina gare ka kai yau ɗan wa kake? Ɗan wa kake da zaka tunanin cewa Allah ya maka rizabin sid na aljanna sagada baka yi aikin komi ba? Ina fatar an fahimci wannan. Don haka mahaifin Ali bin Abi Talib, wato Abu Talib, ya mutu ba musulmi ba, amma mahaifiyar shi Fadimatu bintu Asad, ita kam ta mutu musulma, ta yi wafati tana musulma, sahabiyar Annabi ce, 'yar aljanna. Ina fatar an fahimta. Sa'annan Abu Talib bai haihu da kowa ba in ba da ita ba. ‘Ya'yan da ya haifa su ne Talib, wanda da Talib ɗin nan ne ake mishi alkunya baban Talib, shine Abu Talib ko? Shine babban ɗan shi. Sa'annan mai bi mishi Aqilu, sa'annan Ja'far, sa'annan Ummu Hani, sa'annan abin nan Jumana. Jumana za ka iya samun ambatonta a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar Al-Asqalani a juz'i na 4, shafi na 259 zuwa shafi na 260. To shi dai Talib bai musulunta ba, ya mutu mushriki. An fahimci wannan? Ya mutu ne bayan yaƙin Badar, bai musulunta ba. Shi kuma Aqilu ya zauna yana bin addinin shirka har yawmul fatihi, ranar da aka samu fatahu Makka, sannan ya karɓi musulunci tare da yawa daga cikin mutanen Makka. Ja'far kuma yana cikin ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, waɗanda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar ko wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. An fahimta? To waɗannan dai su ne ‘yan uwa Ali na haihuwa. Sa'an nan malamai suka yi magana, wane ne ya riga musulunci? Tunda mun ji ga wanda ya haife shi, ga wanda ta haife shi ko ga inda aka haife shi, to ya kamata mu ji ya sha'anin musulunci shi. Mun ci ya musulunta, an haife shi ne shekaru 10 kamin a aiko Annabi. Kun ga sai da shekara 10 sannan aka aiko Annabi. Ko da Annabi ya zo na ƙaramin yaro ko? Bi ma'ana ko da aka aiko Annabi yana ƙarami, Ali na ƙaramin yaro. Annabi ya shekara 23 Makka. In ka haɗa 10 ɗan Ali da 23 ɗin da aka yi na manzanci, afuwan, 13 a garin Makka, ka haɗa 10 da waɗannan 13 sun tashi 23.
Sannan ya yi 10 a garin Madina, suka tashi nawa? 33. Sa'an nan ya yi wafati Annabi na da shekara 30 da barin duniya. An fahimta? Ita ta shekara ta 40 bayan hijira. Kun ga shekaru 63 kenan. 10 ya yi su ƙablal Islam, gabanin aiko Annabi, sannan ya yi 13 a garin Makka, ya ƙara 10 a garin Madina, sannan ya yi 30 bayan wucewar Annabi, shekaru 63 kenan. To shine malamai suke magana wa ya fara musulunta, awwalu man aslam. Bangaren malamai suka ce, kamar yadda yake cikin Alfiya, ya ce ƙila bal ahalul qiblataini waqtalab ayyuhum aslama qablu man salaf. Yace man salaf, magabatanmu, waqtalab sun yi saɓani, ayyuhum aslama qablu, wane ne ya riga musulunta? Kila Abubakarin, wasu sun ce Abubakar ya riga musulunta. Wakila bal Ali, aka ce a'a, sam Ali dai na ya riga musulunta. Wa mudda'i ijma'ahu lam yuqbali, wanda ya yi da'awar ijma'in cewa ga wanda ya riga musulunta ba a karɓa ba. Wanda ya ce ai ijma'i ne Ali ya riga musulunta, ba a karɓi wannan ijma'in ba. Wanda ya ce ijma'an Abubakar ya riga musulunta, ba a karɓa ba. Wakila Zaidun, haka ma wasu sun ka ce Zaidu ya riga musulunta, Zaidu bin al-Haritha shi ya riga musulunta. Ke dai har ya kai cewa wasu ma malamai sun ce Khadija ita ce ta riga musulunta, Khadija al-Kubra, ittifaqan. To sai shiga sharhin maganganun cewa awwalu man amana Khadija. Magana ta daidai ita ce wanda ya riga kowa musulunci ita ce Khadija. Summa Aliyun, sannan sai Ali ya musulunta, wa huwa Ibnu ashara, alhali yana ɗan shekara 10. Summa Zaidun, sannan Zaidu ya musulunta. Summa Abubakarin, sannan Abubakar ya musulunta. Wanda wannan in zaka kakkasa shi sai ka ce awwalu man aslama min rijalil ahrar, wanda ya riga kowa musulunta daga cikin mazaizai iyaye waɗanda ba bayi ba, Abubakarin. Wa min as-sibyan, ai Ali sadda ya musulunta shekara 10 ke gare shi, yaro ne ko bai kai namiji ba, dattijo. Dattijon da ya riga musulunta shine Abubakar, cikin yara kuma Aliyun. Wa minan nisa'i, cikin mata fa Khadijatu. Wa minal mawali, cikin yantattun bayi, ya ce Zaidun, shine Zaidu bin al-Harisa, wanda ake ce ma Zaidu bin Muhammad. Daga baya Allah saukar da aya a bar kiran shi haka nan, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ko. Wa minal abidi Bilalun, cikin kuma bayi waɗanda ba a yanta ba, wanda riga kowa musulunta shine Bilal. Wanda kun ga yanzu mun san wanda ya riga musulunci. Saɓani ne na malamai wanda baka isa ka walwala wannan saɓanin ba. To sai dai wannan kakkasawar ta fi sauƙaƙa abin. Dattawa Abubakar, cikin mata Khadija, cikin yara ƙanana Ali, cikin ‘yantaccen bayi Zaidu, cikin bayi waɗanda ba a ‘yanta ba Bilalu. An gane? Wanda yanzu ne ya kamata a ce mun ɗauko falaloli na Ali mun tattauna su, tunda mun ji cewa ya musulunta. Musulunci ne Makka, da musulunci ne Madina, da musulunci ne bayan wucewar Annabi, wanda dole mu ƙara rana ɗaya sai mu dudunkula abin na falaloli ne da girma ne mu ambace su, saboda bai yiwuwa ka tattauna Ali ba ka tattauna falalolin shi ba. Man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu ko anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Ga falalolin Ali nan, ga wani hadisi nan da ya shahara ga bakin mutane wanda za mu ɗauke shi shi ma mu ji yaya gaskiyar hadisin take. Anan madinatul ilmi wa Aliyu babuha, da kuma alqur'anu ma'a Ali wa Ali ma'a alqur'an da makamantansu. Akwai dai bayanai, dole ne gobe ya zama mu da sa kammala Bayani akan Ali da kuma khalifancin shi. Ga hadisai nan da dama da ke nuna manaƙiba, da ke nuna girman daraja da kima irin tashi da iyalan gidan shi da makamantansu. Da haka insha Allahu ta'ala yau a nan za mu dakata, sai kuma gobe za mu ɗaura daga inda muka kwana yau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai sanarwa cewa karatu da ake sawa Bishe FM bana an canza lokaci, ƙarfe 10 ne na dare zuwa 11. Wasu jiya sun yi ta buga waya 11 zuwa 12 kamar da suka saba ko? To an sauko da shi daga wannan lokacin zuwa 10 da dare zuwa 11. An fahimta? Sannan akwai lokacin da ma suke sanya minti 30, ƙarfe nawa ne? 8 ko? Zuwa 8, 7:30 na dare zuwa 8 suna sanya minti 30 kuma. Ina fata an fahimta. Sannan muna nan muna ƙoƙari da wasu gidajen talabijin na waje muga cewa mun sa karatun irin su Alhijira TV, akwai wani gidan talabijin can Abuja, sannan irin su Sunna TV da makamantansu. Muna nan muna negotiation, abin yana da tsada ƙwarai don shi ne. Kuma kun ga mu kamfen ɗinmu Abubakar As-Siddiq muke ma. Wanda duk ga ya kawo abin taimako ne nan, to masoyin Abubakar As-Siddiq ne, masoyin Umar Al-Faruq, Uthman bin Affan da Ali bin Abi Talib ne, dan dan Fadima ne, bad'atun nabawiyya. To mu kan suke kawo mana su ɗaya mun ka iya kamfen ɗinsu. An fahimta? Akwai wani bawa Allah wanda shi ma ya je na son Ali, ya je na son Fatima, ya sai kafet kafet ya sa cikin masallaci, ga fankoki nan, ga abubuwa nan dai, ya yi ƙoƙari mai yawa wanda an daɗe ba ya irin shi ba. Muna roƙo Allah ya biya shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya gafarta ma mahaifan shi, Allah kuma ya biya mishi bukatocin shi duniya da lahira. Allah ya biya muna bukatocin mu duniya da lahira. Mara lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar mu kuma Allah ya ƙara ba su lafiya, ya ba su ikon aiki da lafiyar wajen bautar Allah. Allah ka yalwata mana dukiyoyinmu, Allah ka yalwata arzikinmu, ka ba mu ikon yin aiki da arzikin cikin tafarkinka, ka sa dukiyarmu ta kasance irin dukiyar su Ali bin Abi Talib, irin dukiyar su Abdurrahman bin Auf, dukiyar su Usman bin Affan, dukiyar su Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya Allah, wannan bala'in da ake ciki na yunwa da hauhawan farashin kayayyaki, ya Allah kai mana maganin shi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka mayan muna da buhun Dangote ya dawo ₦2,000. Allah ka mai da jarkan mai ta koma ₦1,500. Allah ka mai san muna dukkanin abin da ya tsananta ya koma mai sauƙi mai laushi gare mu. Masu aure cikinmu Allah ka ba su zaman lafiya. Waɗanda ba su da aure, matanmu da maza, Allah ka ba su. Mata Allah ka ba su mazajen aure, mazajen kuma Allah ka ba su abin yan auren, kuma ka ba su mata nagari, su ma matan ka ba su mazan nagari. Sa'annan ƴaƴayenmu Allah ka yi musu albarka, ka kama muna tarbiyyarsu. Ya Allah ka kama muna tarbiyyarsu. Bala'in da ake ciki a ɓangarorin gabashin Sokoto, Zamfara da jihohi da dama daga cikin jihohin Arewa na bandit ne da sauran mutanen da suke kashin mutane sun addabe mu dare da rana. Ya Allah kai muna maganinsu. Ya Allah kai muna maganinsu. Waɗanda wannan bala'in ya rutsa da su, ya Allah ka zama gatansu. Ya Allah ka zama gatansu. Ya Allah ka tara mu gabaki ɗaya a cikin aljanna, muna fira a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.